Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon bidiyon mu na yau za mu nuna muku wata sabuwar hanya mai matuƙar amfani ga masu kallo a cikin YouTube channel. Wannan hanya tana da matuƙar muhimmanci sosai. Idan kuka kalli bidiyon nan daga farkon shi har zuwa ƙarshen sa, insha Allahu za ku ga matsalar da take damun wasu a cikin YouTube channel ɗinsu idan suna kallon bidiyo. Insha Allahu za ku gyara wannan matsalar taku idan kun biyo mu daga farkon wannan bidiyon namu har zuwa ƙarshe. Za ga wani lokaci daga zarar ka shiga cikin YouTube channel, kawai sai ka ga bidiyo shi da kanshi yana play, ma'ana auto play, yana auto play. Daga ka ja sai ka ga kawai yana auto play, yana buɗewa da kanshi. To wasu suna son wannan auto play ɗin da yake buɗewa, wasu kuma gaskiya ba sa so. To shine muka ce insha Allah mu kuma za mu kawo muku bidiyo a kai. Wannan bidiyon da za mu sanar da ku, ku ɗan tuttura wa mutane shi domin su ma su amfana da wannan bidiyon da muka kawo muku. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu, ga inda aka rubuta subscribing, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribing. Idan wannan bidiyon da za mu muku ya burge ku sosai, ku danna mana liking, ku danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su ma su amfana da wannan bidiyon namu. Muna godiya ga masu yi mana comment wajen amsa tambayoyi da wasu abubuwa ne da suka shafi harkar YouTube channel gane da wayar Android. Muna godiya. Idan kana buƙatar yi mana ƙarin bayani ko wani abu ne da ya shafi harkokin da muke yi, ko kuma kana so amma wani abu a dangane da wayarka da yake damun ka, mu ko da yaushe insha Allah hanyar mu a buɗe take. Za ku iya yi mana comment kamar yadda waɗansu suke mana suna tambayoyi a kai. Wannan bidiyon ma da muka muku, wasu ne suka tambaye mu ta yaya za su tsayar da auto play na cikin YouTube channel, shi yasa muka yi ƙoƙari muka ce za mu kawo muku wannan bidiyo namu. Mun gode. Abin da za mu yanzu, za mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Da farko, misali ya kasance kana amfani da YouTube, kana shiga YouTube kana kallo kamar yadda muka shiga kamar haka. Da zarar ka buɗe data kamar yadda muka muku bayani, za ka ga bidiyo yana autoplay kamar wannan. Kamar waɗannan bidiyoyin namu za ku gani yanzu saboda network. Kun ga yanzu wannan bidiyon ya yi autoplay, shi da kanshi ya buɗe. Kun ga ga wani nan ma. Shi ma wannan kun ga shi da kanshi ya riga ya buɗe, amma ba za mu ji ƙarar abin da ake yi ba, dole sai idan mun shiga za mu iya dai kalle shi ne aka. To wasu ba sa son wannan autoplay ɗin da yake yi, shine suka roƙe mu a dangane da mu kawo muku bidiyo akan autoplay. Mu kuma insha Allah muka ce za mu kawo muku. To yanzu za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku magance wannan matsala ta autoplay a YouTube channel ɗin, a YouTube ɗinku. Yanzu misali bayan ka shigo cikin YouTube sai kaga autoplay ya buɗe ma. Ga wannan alamar hoton naka na Gmail ɗinka da ka ɗora akan browser kenan. So sai da shi daman wasu abubuwa na YouTube za su buɗe ma, sai ka zo ka danna akan hoton. Bayan ka danna akan hoton, sai ka jira ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, zai kawo ka wannan fuskar da bayanai akan YouTube da sauransu. To ga inda aka rubuta setting, sai ka zo ka danna inda aka rubuta setting ɗin nan. Bayan ka danna inda aka rubuta setting, da farko abin da za ka yi a nan, sai ka zo ka danna inda aka rubuta auto play ɗin nan, wannan na uku. Bayan ka danna shi, gashi nan anan sun ce "Auto play next video. When you finish a video, another plays automatically." Abin da suke nufi a nan, a duk lokacin da ka kalli wani bidiyo, akwai bidiyoyin da suke zuwa a ƙasan bidiyon da kake kallo, to su ma za su buɗe ma ne kai tsaye idan wannan alamar ta gefen hannunmu na dama a buɗe take. Idan kuma a rufe take, to dole sai ka danna bidiyon zai buɗe da kanshi. Idan a rufe take, idan a buɗe take, kaga sai ka zo ka yi close ɗinta ka rufe ta. Idan kuma a kulle take, kawai sai ka bar ta, shikenan wannan bidiyo ba zai yi ma playing ba bayan ka gama kallon wani. Sai ka koma zuwa baya, ga inda aka rubuta general. To inda aka rubuta general ɗin na farko kenan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, shine zai rufe ma autoplay na kan YouTube da zaka shiga. Ga inda aka rubuta playback on fix nan. Bayan ka danna shi, ga inda aka rubuta always on. Shi wannan always on din shine autoplay. A duk lokacin da ka shiga cikin YouTube, kawai kana neman wani bidiyo da zaka kalla, waɗannan bidiyoyin da suke zuwa na farko su ne za su ma autoplay su buɗe ma. Idan kana so ka tsayar da autoplay, kawai sai ka zo ka danna inda aka rubuta off ɗin nan.
Bayan ka danna, gashi nan ya ce mana "This change affect your data saving and settings." Sai ka danna akan views ɗin nan. Bayan ka danna kawai shikenan, sai ka koma zuwa baya. Bayan ka koma zuwa baya, sai ka ƙara koma kan general ɗin. Bayan ka koma kan general, sai ka shiga playback on peak ɗin nan. Bayan ka koma, kun ga a nan ya dawo kan off wannan ɗan ɗigon, sai kai cancel gabaki ɗaya. Yanzu sai ka koma zuwa baya. Bayan ka koma zuwa baya, sai ka ɗan yi refreshing na YouTube ɗin naka. To yanzu misali bari mu gani zai yi mana auto play ko kuma ba zai mana ba. Kun gani, yanzu gashi nan a nan ba sa mana auto play saboda mun riga mun kulle. Kun gani, ba sa mana auto play. To kai ma haka za ka bi ka gyara matsalar ka ta auto play ta cikin YouTube channel. Wannan shine ƙarshen darasin namu. A taimaka a ringa yi mana sharing ɗin bidiyoyinmu da kuma abubuwa da za su ringa ƙara mana ƙwarin gwiwa.